Wanda aka samu kama irinsa da manzo Allah kamar Maulana Shehu Ahmad Tijani, da fuskar da tsawon da komansa. Shehu Tijjani ma'aikin Allah sifarsa zamuna da yawa sun shuɗe, da Shehu Tijjani ya bayyana sai aka rikirkice, sai aka rasa gane ya abin yake, saboda kamarsa da manzon Allah. Komai da komai Shehu irin sifar manzon Allah ne.
Wannan kuma cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Amma kullum ku kuke cewa ku ne masoya Annabi. Ka kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutumin Morocco ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Quraishi, mutumin Makka, wafatin Madina, ka haɗa shi da wani buzu ana, buzu, wani ɗan wahala buzu ana, wanda kwanan nan 1815 ya mutu, shekara 210 baya. Buzu ana. Allah ya isa, billahi lazi. Ka karanta Sahihul Bukhari, Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa lam yakun ahadun ashbaha bin Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu. Babu wani mutum da ya taɓa yin kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khuluqan kaman Hassan dan gidan Sayyidi Ali jika maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ce Al-Hasan shi yafi kowa kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam halitta da hali. Wasu ruwayoyin suka zo suna cewa Ja'far ne dan uwan Sayyidi Ali, huwa ashbahu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khuluqan, shi yafi kowa kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jinin manzan Allah, 'yan uwansa da kannansa da 'yan uwansa da jikokinsa su ake cewa su suka fi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake kun rena annabin, ƙaryar ku masoyan Annabi ne, ƙarya kuke yi, ƙarya ce. Kana kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani buzu a nan mutumin Maroko wanda dai bai koya ko komi ba. Ba ka taɓa ganin littafin Shehu Tijjani da ya karantar da tsarki, alwala, sallah, azumi, aikin hajji, babu. Kawai sai dai tatsuniyoyi da shirme. Su kuma yan wahala suna zana Allahu akbar, Allahu akbar. Ku tashi ku je ku yi karatu, billahi lazi, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ta nuna ta kare muku, shi yasa ko koma bayan Mai Tatsine, kuna ga shi zai iya tare muku faɗan ku, ba ku da defendu.
Na wallahi abin da yake bani takaici da bakin ciki, wallahi tallahi yan bidi'a, malaman ku sun zalunce ku, malaman ku sun cuce ku, wallahi tallahi sun raba ku da addinin Allah, sun raba ku da addinin manzon Allah, sun raba ku da tafarkin Allah, sun raba ku da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun raba ku da Qur'ani, sun raba ku da hadisi, sun bar ku da kame kame da mafarkai da karyayyaki da falalola. Ta yaya kuma kullum burin su su nuna muku cewa masu kiran ku ku zo ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne makiyanku. Kullum su dinga nuna muku masu kiran ku ku zo ku bi wato ainihin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne makiyanku. Kullum abin da suke gaya muku kenan. Sun ki su koya muku addini, sun ki su koya muku Qur'ani, sun ki su koya muku sunna, sun bar ku da mafarkayya da ƙaryayyaki da tatsuniya, tahsilul hasil, wanda wallahi tallahi sun cuce ku, sun cutar da ku, sun batar da ku, sun bata, sun batar da ku, sun bata. Ga malamai da suke ce ku zo ku bi Allah, su gaya muku girman Allah, matsayin Allah, su gaya muku ga manzon Allah, ku zo ku bi shi, ku bi sunnonin shi, su nuna muku girman manzon Allah da falalan manzon Allah. To malaman ku na bidiya duka sun cutar da ku, sun nuna muku wa'annan malaman su ne makiyanku. Wallahi tallahi yan bidi'a, wallahi yan dariƙa, Tijjaniya, Qadiriyya, Naqshbandiyya, Shakhziliya, Rufa'iyya da sauransu, dukkan ɗuruk ɗin malaman ku sun cutar da ku, wallahi malaman ku sun batar da ku, malaman ku sun zalunce ku. Ku zo ku bi Allah, ku zo ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kullu abin da ake kiran ku. Amma malaman ku sun nuna muku masu ce ku zo ku bi Allah su ne makiyanku, wanda suke ce ku bi manzo Allah su ne makiyanku, ku zo ku so Allah su ne makiyanku. An raba ku da soyayyar manzo Allah, an bar ku da soyayyar shehu. An raba ku da bin manzo Allah, an bar ku da bin shehu. An raba ku da sunnonin manzo Allah, an raba ku da Qur'ani, an bar ku da Jawahirul Ma'ani. An bar ku da zikirori da Annabi ya karantar, an bar ku da Salatul Fati, an bar ku da sallola da manzo Allah sallama karantar da azkar saba wal masa, an bar ku da wiridi na bayan sallar magariba ko bayan sallar la'asar. An bar ku, an raba ku da duk abun da Annabi ya ce ayi, duk sun raba ku da shi, sun bar ku da na shehu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma har yanzu ba za ku yi hankali ba, har yanzu ba za ku yi hankali ba. Amma wallahi fa satazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna abin da muke gaya muku. Mu muna son ku ne za mu ke gaya muku gaskiya.
Allah Ubangiji ya baku ikon bi, ya nuna muku, ya baku ikon bi.
Ba sa gane cewa gata ne ma idan suka fito suka yaƙi waɗannan masu ƙaryata littafin hadisan, domin duk wanda ya ƙaryata Bukhari da Muslim da Abu Dawud, to ba zai bar littafin shehunan ka ba, su ma ƙaryata su zai, ba fa zai bar su ba. Dan wanda ya ƙaryata waɗancan, to da waɗannan ma da dalilin da zai ƙaryata su ba, tunda su abubuwa ne ma na kwanan nan. To haka wanda ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ba fa zai ƙyale shehunan ka ba. Yanzu ka duba abun mamaki, ka duba, wai mutum zai zo saboda yana gaba da Ahlus sunna, sai ya dinga jin daɗi in ya ga 'yan Tatsine suna sukan ko suna wa Ahlus sunna raddi ko suna zagin su, sai ya ta tsalle yana jin daɗi. Shi baya kallon addini ake rushe fa. Kai ko da kai ba Ahlus sunna ba ne, ai in ka yarda da hadisan Annabi, ai ba za ka so ne zo yana rubuta hadisan manzo Allah ba. To ka kalli wannan janibin mana. Shi wanda yake nuna maka ya kabbarna da mabannata, dama can tarihi aiki ne na ma'abota sunna da bin sunna. Su yan bid'a kan ka taɓa zaton za su tsaya maka kai tsaye su yaƙi ɓanna da mabannata, saboda in za a tafi su ma to akan wannan suke. Yanzu ka kalli duk yan hakikan nan, duka yan hakikan nan, inda za ka je ka ce ku fito mana littafan da kuke karanta ku samu wannan, za ka yi mamaki, za ka littafan da za su fito duk littafan ɗariƙar Tijjaniya ne duka duka, a ciki suke ɗauko waɗannan aƙidun. Wannan Jawahirin Ma'ani cike yake da wannan, cike yake da wannan. In ka ɗau littafin Inyasi, Shehu Ibrahim, duk littafin cike suke da wannan aƙidar. To kana jin yanzu wani wanda yake raƙuwa zuwa ga faira ko yake rawa zai zo yaƙi hakika ne? In ya tsananta sai su ce to ku zo. Ai dan anti yayi wannan kalubalen, yace shi ba ma Ahlus sunna ke yawa, duk wani ɗan ɗariƙar da yake zagin shi kan wannan, in dai da gaske yana ɗariƙa, ka zo mu buga, ni zan kama a littafin Shehu duk wannan gashi na a ciki. Ya faɗa ba ɗaya ba biyu ba. To shi yasa ba za su iya tsayawa su yaƙi abin ba, ba za su iya tsayawa su in kaga sun ɗan motsa, sun motsa kai, to irin wannan ne an musu ƙalubale, ko kuma shi mai biɗa ya ɗan taɓa sai su ɗan leƙo haka su yi mai martani sai su noke. Amma a ɗauki rayuwa a tafi ana yaƙar waɗannan abubuwa, ba za su iya ba. In ba haka ba, taɓewa mutum ya zo yana yaban irin waɗannan wai saboda suna zagin Ahlus sunna. Ai hadisan da ke Bukhari da wanda suke Muslim da wanda suke Abu Dawud da wanda suke Tirmidhi, littafan duka hadisai gaba ɗaya ai na duka musulmi ne gaba ɗaya. Duka malamai na musulunci da su suke amfani. Da haka idan wani yanzu ya zo rushe Bukhari, ya rushe Muslim, ba wai mu kaɗai Ahlus sunna ya taɓa ba, addinin Allah ya taɓa gaba ɗaya. To in kana faɗa da mutu wani ɓangare ta nan da ka sani kai ma ya shafe ka in kana da hankali. To amma saboda abin ba hankali ake cikin ba, ilimi ba, sai ka ji wai har mutum yana cewa wai gwara suwa ne, gwara na haɗa kai da Shi'a ko na haɗa kai da 'yan Tatsine da 'yan bi Ahlus sunna. Su waɗancan addinin gaba ɗaya suke rugujewa. Yanzu za ka iya zama da mutum a ce sai jana Abubakar ya ce la'anatullahi alai, a ce Umar ya ce la'anatullahi alai, a faɗi na Aisha ya zage ta, a faɗi sai jana Usman ya zage shi, amma ka yadda za ka zauna da shi saboda ya ma da'awa ta ƙarya cewa yana son Sayyidina Aliyu, yana son Nana Fatima, yana son Alhassan, sai ka ce wai za ka iya zama da shi. To wani addini za ka yi ana zagin waɗannan? Amma da zai zagi shehin ko kuma za ku yi faɗa. Yanzu sai ka ji mai wannan aƙida ya ce ai ba zai iya zama da wanda yake zagin Shehu Tijjani ba, amma zai zauna da wanda yake zagin Sayyidina Abubakar da Umar. To kaga ta nan za gane ba addini suke wa abun ba. Shi yasa za ga ɓannar sai ta tafiya. In an taso za a yi yaƙi kuma, to su kuma da su za a yi ta fama, su za a yi ta fama. Ba sa gane cewa gata ne ma idan suka fito suka yaƙi waɗannan masu ƙaryata littafin hadisan, domin duk wanda ya ƙaryata Bukhari da Muslim da Abu Dawud, to ba zai bar littafin shehunan ka ba, su ma ƙaryata su zai, ba fa zai bar su ba. Dan wanda ya ƙaryata waɗancan, to da waɗannan ma da dalilin da zai ƙaryata su ba, tunda su abubuwa ne ma na kwanan nan. To haka wanda ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ba fa zai ƙyale shehunan ka ba. Yanzu muna ga Sayyidina Abubakar da Umar da manzo Allah suka rayu. Shi kuma shehun da ke takama da shi, wani duka yanzu haihuwar shi bai da mutuwarsa da rayuwar shi duka bai shekara 200 ba. To wanda ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar, wa zai ƙyale? To duk ba sa gane wannan, sai su ɗauka cewa a'a, tunda dai mu muna faɗa da ku, ai kurin da ku zami. Da haka duk wanda zai zama zai soke ku, to mu ya zo mu tafi duk irin dattin shi da kazantar shi. Shi yasa dole a musulunci dole akwai alwala'u wal bara, dole akwai soyayya da ƙiyayya. Ka so mai son Allah da manzon Allah, ka ƙi mai ƙin Allah da manzon Allah, kowaye. Shine kurin abin da musulunci koya. Sai dai kowa gwargwadon yadda Laifin sai yake gwargwado yadda za ka yi mai wala'i da bara'i. Shine abin da muke ta karanta ana ga yadda Sayyidina Umar eh wannan mutumin ukuba saboda wannan ra'ayi na shi da ya sani.
Da manya suka shiga magana suka ce waɗanda ba hukunta su ba saboda su suna da gata, su yi shirka, su haɗa Allah da wani, manyan su su zo su kare su, zo su kare su, ya zanto ko hukunta su ba a yi. Amma kai mai cewa Allah ya ce, annabi ya ce, shikenan, ko kai komai ma da iya maka, komai da iya maka. Yanzu nan da nake muku magana, Afakallah yana tsare a cell, bayan an sako shi an sake tsare shi. Yanzu da nake maka magana nan, ko buga waya suka yanzu ba za ka samu ba. Me yayi da zafi haka? Wani ya kashe, sata yayi, zina yayi, fashi yayi, me yayi? Wanda ya zagi Allah fa a garin nan, har yaran mu ga su Jamila in ya zo da baku tadi ga ba kun kai karar an tsare shi ko na awa ɗaya, ko awa ɗaya ba tsare shi ba. Wani babban sarkin gargajiya ne ma ya bugo shi a sake shi, har za a sa shi a sai aka sake shi, mun kuma san shi. Wato mun ita sunna da ma abota suna so. Kafan da kake tafiya da ita, waye maka ita ne? Hannun da kake damƙa kake, waye maka shi? Yayi tarayya da wani? Idon da kake gani da shi na waye? Waye halice shi? Akwai wani shehi ko wani waliyin da ya yi su? Jin da kake ji da shi, waye halice shi? Zuciyar da kake tunani da ita ta waye ne kan? Dan adam abun tausayi ne wallahi. Wallahi dan adam abun tausayi ne. Allah ya maka waɗannan abubuwa shi kaɗai, amma kuma wai ka haɗa shi da wani. Duk wanda ka gan shi da idanu fa Allah ne ya masa. Wanda gan shi da kafa duk Allah ne, bai tarayya da kowa ba. To ya zaka zo wajen addu'a kuma ka kira wani wanda ba Allah ba? Sai Allah ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗanda kuke kira su Shehu Tijjani, su shi Inyasi, su Abdul Qadiri, su Imbabi, su Halluti, su Khomeini, duk wani tarkacen nan duka in kada su, ibadun amsalukum, mutane ne kamar mu, suna kashi kamar da muke, suna fitsari, suna ci, suna sha, mabukata ne, suna bacci, suna gajiya, suna rashin lafiya, suna mutuwa, sun ma mutu ma. Amwatun gairu haya, sun ma mutu, sun ma mutu, sun mutu. Allah ce bayi ne kaman ku, fatu'uhum, Allah ce ku kira su, falaysa jibu in da su iya su amsa muku. Wallahi yanzu ka kira Tijani, billahi allazi la ilaha bai ji ba. In ya ji kar Allah kai ni gobe. In ka kira Inyasi da ake ce masa Allah, wallahi bai ji ba. In ya ji kar Allah kai ni gobe. Ko da mutane sun zama musiba wa mutane, sun haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu. Yanzu yaran nan da aka koya musu shirka, wallahi duk wanda zai karatu a tauhidi sun zage shi. Kuma wallahi sharrin waɗannan da waɗannan gumakan ne, wallahi sharrin su ne, waɗannan gumakan su ne. Wallahi da babu su da sunna ke riƙe da ita, da Allah ke bauta, sun zo sun zo mutane shirka, wallahi su ne. Kuma wallahi ba su ki malamin tauhidi ya mutu ba a kowane lokaci, kai su ma suka samu dama su kashe shi. Malam Aliyu na Kaduna, su suka yanka shi, ba su ba ne? Yankan rago suka yi masa, yankan rago. Kai almajiri na Yusuf nan, yan Tijjaniya a Das nan, ba su je gidansa da dare suka sa masa wuka ne da su yanke makogoransa ba ne? Da haka da haka ya riƙe wukan ta yanke masa. Aka kawo kes ɗin nan, gashi an kashe kes ɗin a banza, kuma an san su. Babu abin da ya musu, kawai yana kira ga tauhidi, shi ba dan dariƙa ba ne. Suka nemi su kashe shi. Har yanzu ga tabo ɗin nan wuyansa tabo ne. Da sun yanke masa makogoro da shi kenan. Kuma sai da manya suka shiga magana suka ce waɗanda ba hukunta su ba saboda su suna da gata, su yi shirka, su haɗa Allah da wani, manyan su su zo su kare su, zo su kare su, ya zanto ko hukunta su ba a yi. Amma kai mai cewa Allah ya ce, annabi ya ce, shikenan, ko kai komai ma da iya maka, komai da iya maka. Yanzu nan da nake muku magana, Afakallah yana tsare a cell, bayan an sako shi an sake tsare shi. Yanzu da nake maka magana nan, ko buga waya suka yanzu ba za ka samu ba. Me yayi da zafi haka? Wani ya kashe, sata yayi, zina yayi, fashi yayi, me yayi? Wanda ya zagi Allah fa a garin nan, har yaran mu ga su Jamila in ya zo da baku tadi ga ba kun kai karar an tsare shi ko na awa ɗaya, ko awa ɗaya ba tsare shi ba. Wani babban sarkin gargajiya ne ma ya bugo shi a sake shi.
Har za a sa shi a sai aka sake shi, mun kuma san shi. Wato mun ita sunna da ma'abota suna so an hana mu addinin mu, an hana mu bayyana aqidar mu. Koko daga ka bayyana ne wani shari'a manna maka, ko a ce public disturbance, ko a ce inciting disturbance, haka suke manna maka. Kullum kana hanyar kotu. Amma su kira manzon Allah dan kankani a basu, su kira Allah su ce bai da tausayi a basu, su ce suna yi wa Allah in yi tabargaza suna masa gyara a basu, a basu. Su zagi Allah, su zagi manzon Allah, su zagi Allah, zagi manzon Allah da maganganunsu, su halatta mazina da fatawoyinsu. Don ga suna muna kallo, ba za ka ji ɗaya an kashe wajen 'yan sanda da saɗinsa ba, aka ci ba.